Benefit of online earning. Aka ce menene fa'idojin fa'idar online earning? The benefit of an online earning system include flexibility, shine earning money from everywhere at any time with an internet connection. Shine samun kuɗi a ko'ina kake a duniya a lokacin da kake so, kawai ta hanyar connecting da internet. Da fata an fahimce ni. Shine flexibility. A ko'ina kake a duniya, ko ƙauye ne ko birni ne ko cikin rami ne, in dai akwai internet connection, to za ka iya amfani da wayanka, in sha Allahu ka samu halak ɗinka. Sai na biyu, autonomy. Shine work independently, setting your own schedules and goals. Shine za ka samu 'yancin da za ka yi wa kanka aiki a karan kanka. Kai ne mai gidan kanka, ba wanda zai zo ya ce ma yi kaza, bar kaza. A'a, kai ne za ka yi aiki lokacin da ka ga dama, a lokacin da ka yi niyya. Sannan ka gama aiki, kana da isasshen lokacin da za ka gudanar da rayuwarka yadda kake so. Babu wani abu wanda zai dinga shigan ma, zai dinga ci ma tuwo a ƙwarya. So shine abin da ake nufi da wannan autonomy. Sai na uku, unlimited income potential. Baka da wani limit na cewa wai ga albashinka ko wani abu. Scale your earning as you grow and learn. Kai da kanka za ka iya ƙara wa kanka albashi ta hanyar neman ilimin yadda za ka yi ka ƙara. Misali, kana yin freelancing, kana samun, for example, kana samun dala 2,000. So ranar da ka yi niyya za ka iya cewa, to ni fa so nake in dinga samun dala 10. Kawai zuwa za ka ƙara inganta skills ɗinka, ka ƙara samun ilimi akan harkar da kake yi. To daga nan shi kenan kuɗinka zai ƙaru. Ka ga ba wani zancen samo certificate ko sai an ma promotion ko wani abu. Kai da kanka ranar da ka yi niyya za ka iya yi wa kanka promotion. So sai na huɗu, low startup cost. Ba shi da wani wai sai ka je ka daɗe kana koya ko wani abu, ko sai kana da babbar kwamfuta, ko sai kana da WiFi, ko dai wani abu ko in dai kana da wannan internet connection da kuma wayarka, in dai Android ce, to zai yi komai normal. Minimal investment required to start earning online. Ba ka buƙatar wani saka wasu kuɗaɗe masu nauyi kafin ka fara samun kuɗi a online. Abin da kake buƙata kawai ka koyi skills, shi kenan. Sai na biyar, diversified income streams. Explore various online earning channels. Za ka iya rarraba hankalinka akan hanyoyi da yawa. Buƙatar dai kawai in dai tana biya, shi kenan. Za ka iya zuwa kana freelancing, kana affiliate marketing, kana menene, kana selling product, duk za ka iya raba hannu. Kai wancan, kai wancan, kai wancan. Ba wani wanda zai zo ya ce ma a'a, guda ɗaya za ka yi. A'a, in dai ka riga ka iya skills, to shi kenan, ba ka da abun da wani za ka samu matsala a kansa. Sai na shida, personal growth. Develop new skills, knowledge and confidence. Kai da karan kanka za ka samu ci gaba a karan kanka, za ka developing new skills, sannan za ka samu ilimi, sannan kuma kai da kanka za ka ƙara wa kanka ƙarfin gwiwar yin amfani da wannan hanya domin ka yi succeeding a rayuwarka. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin benefits of online earning, wato fa'ida samun kuɗi ta hanyar online. Daga cikin fa'idojin samun kuɗi a online akwai community support, connect with like-minded individuals and mentors. Shine kamar wanda muka faɗa, shine za ka samu community like-minded, sannan kuma za ka samu mentorship a hanyar samun kuɗi a online. In sha Allahu, in dai misali ka samu skills ka ƙware, so za ka iya samun mentorship a online ma, ba ma sai ka ma je da nisa ba. Online ɗin da kake harkar, za ka samu wanda ya fi ka ƙwarewa. Za ka iya zuwa ka zama kamar wannan yaronsa, ya dinga nuna ma abubuwan da kai ba ka sani ba a harkar, in sha Allah. Sannan sai na takwas, location independence. Earn money from anywhere in the world. Shi harkar Online earning baya buƙatar wai sai kai ɗan birni ne ko kai ɗan ina ne, a'a, ba ruwansa da location ɗinka. In dai akwai internet connection a gurin, so in sha Allahu, kuma in dai akwai internet connection sannan kana da ƙwarewa, so in sha Allahu za ka samu kuɗi, za ka iya samun kuɗi a online. Sannan sai na tara, time freedom. Balance work and personal life with flexible scheduling. Ba ka wani buƙatar abun nan sai ka ƙarar da lokacin ka ko da yaushe kamar 9 to 5 job, ba haka bane ba. Shi online kai za ka zaɓi lokacin da za ka yi aiki a biya ka. Sannan kuma shi ba abun nan bane ba a ce sai ka yi aiki, kai ta aiki sai wata za a biya ka ba. A'a, kawai awanni ne, ya danganta da saurin aikinka. Za ka iya cewa kai idan ka yi awa 2 kana aiki, za a biya ka dala kaza. So shi haka yake. Sannan sai na 10, akwai passive income opportunities. Generate incomes without constant active work. Yauwa, to shine kamar abin da na gama faɗa. Ba ka buƙata a ƙayyade ma kaza za a biya ka, a'a. Ya danganta da kawai yadda kai kake so a biya ka da kuma yadda shi mai biyan ka ya ga zai iya. Za ka iya samun kuɗaɗe masu girma domin za ka iya yin aikin awa 2 a biya ka da daloli, a biya ka dollars. So ka ga aikin awa 2, idan ka yi awa 2 sau 10 a rana, nawa kenan kai ke gani? So aka iya yin awa 20 kana aiki kana samun dalolinka. Magana ake ta samun kuɗi. Zaka bari kanka ya kulle ne. So sai na 11, entrepreneurial opportunities. Build a business or brand online. Za ka iya buɗe shagonka, ko in ce za ka iya buɗe kamfaninka a online. Kai a karan kanka baka da komai, amma ka buɗe kamfaninka kana cikin ɗakinka da internet connection. Sai na 12, access to global markets. Reach a worldwide audience and customers. Kana cikin ɗakinka za ka iya buɗe YouTube channel ka samu audience, ko ka buɗe page ko wani abu. Ba wani wanda zai zo ya ce ma ai kai ba ɗan America ba ne ko kai ba Bature ba ne. A'a, kana cikin garinku, a cikin abun nan ɗinka za ka iya yin amfani da wayanka ka duniya ta ganka, ta san me kake ciki. So sai na 13, continuous learning. Stay updated with industry trend and best practice. Ana nufin a nan za ka ci gaba da neman ilimi ne, kana aiki kana samun ilimi, kana samun experience, sannan ka zama updated with industrial trend. Da abin da yake trending ya kasance ka sani, barin in dai a harkar samun kuɗin ka ne a online. Sai na 14, financial security. Supplement or replace traditional income sources. Shi harkar samun kuɗi a online yana da mugun tsaro domin me? Ba wanda ya san me kake samu, kai kaɗai ne ka sani, sai dai in gaya wa mutum kai shine zai sani. Don haka kana da financial security supplement. Ba ka buƙatar irin harkar gargajiya da ake yi ka yi a biya ka da naira ko a biya ka kuɗin takarda. A'a, shi wannan kawai kuɗin transfer ne za ka sa account ɗinka, kawai sai dai ka ci kilin kuɗi ya.